من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. السلام عليكم يا مسلمي. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi mai taken Aqidatu Tauhid na wallafan babban malami Ash-Shaykhul Allama Ustazu Doktor Salih bin Fauzan Al-Fauzan, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wataala wannan shine darasi na 10 in Allah ya yarda. A satin da ya gabata, ko sati biyu kenan da ya gabata, mun tsaya a cikin babi na biyu, alfaslu sani kenan. Muna magana akan mafhumu kalimatin rabb fi tasawwuratil umam ad-dalla, abin da ya shafi definition na kalman ar-rabbu da kuma yadda al'umman da suka gabata wanda suka bata suke hangen abin kuma suke fassara shi. Wanda karatu ya kai mu har mun zo kan aya da muka tsaya akai, fazalikumullahu rabbukumul haqq famaza ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi wad-dalalu laysa lahu haddun wala nihaya. Haka ne ko? Malam yake cewa wad-dalalu, ya ce kaga shi bata, laysa lahu haddun, bayi da iyaka, bata bayi da iyaka, wala nihaya kuma bayi da ƙarshe. Idan aka ce maka mutum tafiya yake yi akan bata, to bata bata da burki. Shi yasa idan ka shiga jirgin bid'a, to sai inda ta sauke ka kawai. A cikin bid'a ne zaka ji babu abin da yake iya zama makaruhi ko mustahabbi ko abin da zai iya gyarawa. Shi yasa suka ce duk wanda bai fita yawon zagagari ba, suka ce makiyin manzon Allah ne. Sai muka ce to ga tambaya nan, idan mace ta fito yawon zagagarin tunda an ce ibada ne, sai haila ya zo mata, yaya za a yi? Ai ibada ya kamata idan aka samu wani abu da ya zo ya katange shi, ya kamata akwai abin da zai iya mene, zai iya gyara shi. Mutum sai ya fito yawon zagagarin, an ce ibada ne, sai ya tsaya a inda bai ga 'yan zagagarin ba, cunkoso ya hana shi isa kai zuwa wajensu, bai gansu ba, amma ya fito. To me hukuncinsa? Za a ba shi hukuncin ladan masu kallo ne? Ko kuma za a ba shi hukuncin bai je ba? Ko za a yi ƙara'i ga waɗanda ba su yi ba, ba su kalla ba? To kaga dukkanin abin da yake ibada ne, idan aka samu akasin wani abu wanda zai iya bata shi, akwai abin da zai gyara shi. Amma bid'a ba wani abin da ke iya bata ta, kowa na eban abin da zai iya yi masa ne kawai. To shine malam yake cewa wad-dalal, shi bata laysa lahu haddun, bayi da iyaka, wala nihaya, kuma bayi da ƙarshe. Wa huwa lazimun li kulli man a'rada an rabbih alhaq. Ita bata takan lizimci, takan kasance tare ga dukkanin mutumin da ya kauda kai zuwa ga ubangijinsa na gaskiya. Saboda haka da zaran mutum ya kauda kai zuwa ga ubangijin gaskiya, to kuma dole ya kama ubangijin mene? Ubangijin bata. Haka abin yake. Yace qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu alwahidul qahhar.
Shin alloli mabambanta juna khairun, wanda kuke bauta su suka fi alkhairi, amillah, ko Allah alwahidu, wanda shi ɗaya yake, alqahar, wanda yake mabuwayi ne? Allah madaukakin sarki shine wanda yake gaba da dukkanin wasu alloli da ku kawo. Balma Allah madaukakin sarki shine wanda ya halice ku da abin da kuke aikatawa da kuma sassaƙen da kuka sassaka na allolin. Sai Allah ya ce ma ta'buduna min dunihi, abin da kuke bauta sabanin Allah na asali ba komi ba ne illa asma'an, face sunaye ne wanda ku kuka sanya wa kawu, ku kuka kirkiri wa'annan sunayen da kawunanku. Sammaitumuha, kuka sanya musu su allolin, antum ku kanku, wa aba'ukum, da kuma iyayenku wanda suka gudana, wanda ma anzalallahu biha min sultan, wanda Allah madaukakin sarki bai saukar da wani hujja akan wannan ba, akan cewa gashi Allah madaukakin sarki shi ya ce ku je ku yi bautan Lata, ku yi bautan Uzza, ku yi bautan Hubalu, duk wannan Allah madaukakin sarki bai saukar da wannan ba. Saboda haka abin da Allah madaukakin sarki ya saukar shine mene? Ku bauta wa Allah madaukakin sarki shi ɗayan ɗaya, wanda wannan Allah shine lam yalid wa lam yulad, bai aifa ba, ba aife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma bai da abokin tarayya, bai da aboki wanda ake hada su, wanda zai zama kafada da kafada yake da Allah. Shi yasa daga lokacin da aka samu wani na iya shar'anta maka ko ya hana maka, to babu shakka kuma sannan ba za ka duba abin a ma'auni na addini yaya abin yake ba, za ka zauna kana ta'atun amya wajen bibiyan abubuwa, to babu shakka ka samu kai ma shariki a cikin al'amuranka. Am lakum shuraka'u shara'u lakum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. To wannan kenan. Suratu Yusuf a aya na 39 zuwa aya na 40. Malam ya ce wa shirku fi rububiyya, shirka a cikin rububiyya na Allah madaukakin sarki a matsayin shi na mai rainan mu, bi itibari isbati khaliqina mutamasilin. Ya ana dubi ne duk wanda ka gana shirka akan rububiyya, to yana so ya tabbatar da cewa akwai wani abun halitta mutamasilina wanda yake kama da Allah fi sifati, a wajen me? A wajen sifa, wal af'al, da kuma aiki, mumtani'un, wanda wannan abu ne wanda yake hanane ba zai taba yiwa ba, babu wani wanda ya isa yi kama da Allah, laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Yace to dukkanin masu shirka akan rububiyya wannan abun suke ɗauka. Wa inma dhahaba ba'd al-mushrikina ila ma'budatihim tamliku ba'd at-tasarrufat. Yace sai dai da kana iya samun wasu daga cikin sashin mushrikai suna ɗaukan cewa lalle abun bautan su tamliku ba'd at-tasarrufat, suna mallakan wasu irin juyayi na yau da gobe da al'umma suke yi. To mallakan abun a hannunsu yake fil kauni a nan duniya. Suna ganin cewa duniya tana juyawa ne da umarnin shehunansu, ko kuma idan kaga ruwa ya sauka da umarnin Shehu ne ko da umarnin manzon Allah ne. Wallahi wannan shirka ne. Kamar yadda wani gurɓacacce ruɓaɓɓen malami ya bayyana, da hakki ne al'umman musulmi a dinga duba wasu irin malamai da a dinga sa musu na addini a cikin gidajensu na rediyo, musamman idan gidan rediyo ya zamo na jiha ne, wajibi ne a dubi malamin da ya san Allah domin a mene a sanya sautinsa, in ba haka ba zai batar da mutane. Wai a shiri ne da ɗaya daga cikin gidajen rediyo, abin lalacewa ma shine wai gidan rediyon a jihar Bauchi, wai ɗaya daga cikin gidajen rediyo wai ake sa shirinsa wai da sunan son manzon Allah wajibi ne. To shine yake ba da fatawa gurɓatacciya, fatawa ta shirka, wanda da manzon Allah na nan yana kana ɗaya daga cikin mutanen da Umar zai tashi da takobi ya sare musu wuya. Wallahi tsaf da wuyanka na ƙasa yanzu haka. Cewa yake yi tun daga farkon damina, ya ce duk ruwan da ya sauka manzon Allah ya san adadin ruwan. Wallahi ƙarya kake yi, mushriki zindiki, ƙarya kake yi. Manzon Allah bai san adadin ruwan da yake sauka ba. Yawa, saboda wannan ba aikin manzon Allah ba ne, aikin Allah ne. Yace dukkanin abin da kuka shuka wanda kuka bisina a cikin ƙasa wai manzon Allah ya sani. Wallahi ƙarya kake yi, mushriki zindiki. Manzon Allah bai san wannan ba, dan wannan baya cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kai amfanin da za ku dawo da shi idan ya meni, idan yabanyan ku tayi, ya ce wannan ma menene? Wai manzon Allah ya sani abin da kuka shuka ma manzon Allah ya sani. Wallahi tallahi ƙarya kake wa manzon Allah. Yawa, wannan aikin Allah ne. Wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha.
Wannan aikin Allah ne madaukakin sarki shi kaɗansa, baya haɗuwa tare da kowa akan wannan aikin. Saboda haka Allah shine kaɗai ya san abin da kuka bi suna bai ta fitar. Wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla wa anfa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaitunan wa nakhla. Wallahi babu wanda zai ce wannan abu manzon Allah ya sani sai mushriki zindiki. Ba shi da alaka da sanin hakkin manzon Allah cewa manzon Allah ya san abin da kuka bi suna a cikin ƙasa yanzu. Wannan baya cikin aikinsa. Kuma wallahi ba aibi ba ne wa manzon Allah, cikin kamala ne. Wannan ɗaukan siffan Allah ne ka ba wa ne, ka ba wa manzon Allah, wanda abin da manzon Allah ya hana kenan. Lokacin da wani ya zo ya ce masa sha Allahu wa shi'ita, Allah ya so kai ma ka so. Manzon Allah ya ce ataj'alani lillahi niddan, shin zaka sanya ni kishiya wa Allah? Manzon Allah baya taba yadda ka taba Allah. Anas bin Malik yake faɗa ya ce na zauna da manzon Allah tsawon shekaru, ban taba yin wani abu manzon Allah ya ce mun dan me yasa na yi wani abu ba, saboda ina hidima tare da shi. Yace ban taba yin gabata, ban yi wani abun da ya cancanta in yi ba, manzon Allah ya ce mun me yasa baka yi ba. Yace amma idan kana so ka ga manzon Allah idon sa yayi ja, ka taba Allah. Kana taba Allah a lokacin manzon Allah ransa yake ɓaci. Shi yasa ya ce wa alamukum billahi, ya ce ana wanda yafi kowa sanin Allah a tsakanin ni da ku shine waye? Ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya cikin iliminsa da mu'ujizansa ya san duk ruwan da ake saukarwa yanzu. Wallahi idan kai imani da wannan kai mushriki ne, kai zindiki ne. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aikinsa shine ya ilmantar da mu kuma ya ilmantar da mu, ya sanar da mu kuma ya sanar da mu. Mu yi masa salati kuma muna masa, amma ba mu zo mu dinga ɗaukar siffofin Allah muna bashi ba. Amma zindiƙai, mushrikai, ƴan ɗariƙa, ƴan Tijjaniya, to ba su da aikin da ya wuce wannan. Su ɗauki siffan Allah su ba wa manzon Allah, su ɗauki siffan manzon Allah su ba wa shehunansu kafurai zindiƙai. Aikin kenan. Yawa. To in banda ma kana ganin cewa ƴan ɗariƙa sun raina Ahlus sunna a Najeriya, yanzu ka duba ta taburzan da ake yin ta kwanakin nan akan maganar Sheikh Lawan Triumph, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa istiqama da tsayuwa akan addini. Yanzu ka duba kaga irin hayaniyan da ƴan ɗariƙa suke yi, ƴan rainin wayo. Kai ɗan ɗariƙa a ƙasar nan har ya isa ma ya fito ya ce wai zai zare wa Ahlus sunna ido. Amma ban sani ba, ku laifin wa kuke gani? Laifin su waye? Wallahi laifin Ahlus sunna ne. Kuma kun san su waye suka ja mana wannan kaskancin? Wallahi wallahi maja, ba ma ƙungiya ba, maja. Maja, sharrin maja yana ɗaya daga cikin sharrin maja shine saya wa Ahlus sunna kaskanci. Tarayya tsakanin Ahlus sunna da ɗan bid'a. Lokacin da ɗan bid'a muke kallon sa a matsayin shara, trash, bai kai komi ba, to a lokacin kuke ɗaukan hotuna da su, a lokacin kuke raban su, a lokacin tarayya ta neman duniya take haɗa ku. Dole ku saya mana kaskanci. Dole a zo ana magana su dinga ganin su yanzu su wasu heroes ne, har suna ganin Ahlus sunna a Najeriya suna da idanun da za su iya buɗe mana. Dan dariƙa, yaushe dan dariƙa yayi zaran da zai iya buɗe wa Ahlus sunna ido a Najeriya? Yaushe? In ba Ahlus sunna sun lalace ba. To shi yasa muka tura musu bakin sako, hot message da bakin baki. Duk wani dan ɗariƙan Tijjaniya ya ɗauki takarda ya rubuta. Na rantse da ubangijin da ke busan numfashi, ba ma faɗa sai dai mu aikata. Yawa, idan kuka yi ɓatan kai, ɗaya daga cikin malaman Ahlus sunna jininsa ya salwanta a hannunku, da ku da shehunanku za ku yi nadaman da ba ku taɓa yi ba. Wallahi za ku yi nadaman da ba ku taɓa yi ba. Za ku tsuguna ku yi ya hasrata alama farrattu fi jambillahi. Wallahi za ku yi ya hasratan alal ibad. Za ku yi wa ya tsula bukaihim. Wallahi za ku yi nadaman da ba ku taɓa yi ba da ku da shehunanku. Saboda haka ku ji gargaɗi, ba ku san su waye Ahlus sunna ba, saboda ba mu taɓa raba raini da ku ba. To ku kiyayi raba raini mu tsakanin mu da ku. Yawa, ba wani malamin Ahlus sunna da zai fasa karantar da hadisan da suke cikin Bukhari da Muslim saboda wasu zindiƙai a Najeriya, wallahi tallahi babu shi. Yawa, ya rage naku ne ku ɗauki makami akan mu, za mu ɗauka akan ku. Yawa.
Duk wanda zai rubuta ya je rubuta. Yawa, ka jima baka yi karan mu ba, in ka gana maka kira mu yan ta'adda, eh, ka ɗauki makami akan mu sai mun ɗauka akan ka. Wannan haka yake. Yawa, wannan shine gaskiyar magana kawai. Saboda ba yanda za a yi malaman Ahlus sunna su koma wai suna tarabbusi, wai suna tunanin kansu. A'a, ba za mu fasa karantar da hadisan Annabi Muhammad saboda wani tsinanne ba. Ba za mu fasa karanta inna abi wa abaka finnari saboda muna tsoron wani ba. Wallahi tallahi baka isa ba a Najeriya. Wallahi baka isa ba. Dan dariƙa, ah, haba malam, haba kai kuwa. Yawa, in zaka je wani wajen kai iskanci, to nan Dutsen Tanshi ne. Yawa, ya kamata ka san wannan. Yawa, su saboda haka shi yasa kaga wannan kaskancin, wallahi tallahi rubabbun Ahlus sunna wanda suke hada kai da ƴan maja, wallahi su suka saya mana shi malam, su suka saya mana shi. Yawa, malaman sunna da izza suke yawo, malaman sunna da izza suke tafiya duk inda suke. Malamin bid'a na kallon ka sai gaban sa ya faɗi. Haka malaman sunna suke. Yawa, amma kun je kun kashe kawunan ku kuna ɗaukan hotuna da su a banza. Me malamin sunna, me malamin bid'a da ka ɗauki hoto da shi in ba ci baya ba? Me zai kara ma? Allah ya sawake malam. To saboda haka shine, to wallahi gargaɗin da muka muku, in kun ji ya rage naku, in ba ku ji ba to wallahi za ku yi nadama ranar da nadama ba za ta muku, ba za ta muku mene ba, ba za ta muku amfani ba. Wai dan dariƙa shi da Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani wajeje ne cike sama da 100 inda aka ci mutuncin Annabi a cikin Jawahirul Ma'ani. Wai kai ne da aka fito ka zo kana magana wai an ci mutuncin manzo Allah saboda an karanta hadisin sa. Mutanen banza kawai. Allazi baituhu lizujaj la yarjimu an-nasu bil hijara. Wanda yake da gidan gilashi baya nemo tsokana da jifa. Wannan shine. Yawa, mai gidan gilashi baya neman tsokana da jifa. Yawa, shine. Allah ya sa mu dace. Saboda haka mu dai mun san dama Kano zuciya ɗaya wacce muke kyautata mata zato ya rage mana shine Sheikh Lawan Triumph, shine mai jijjiga su, ya ba su aiki, ya ba su mazauni, ya kuma kankare su. Kaga shi kadai ya rage mana. Wallahi ku taba shi za ku sha mamaki, wallahi tallahi. Duk gigin da yake kanku sai mun sauke muku shi. Shine insha Allah ta'ala. Yawa, Allah ya sa mu dace. Saboda haka mun san ba zai canja ba, wa ma baddalu tabdila. Saboda haka ba zai canja ba. Ka san wasu suna shan matsa sai kaga ya canja akala, ya ce ai dama bai fahimci ma addinin ba ne. Malam ya ce wa inna ma dhahaba ba'd al-mushrikeen ila anna ma'budatihim tamliku ba'd at-tasarrufat fil kawn. Wasu daga cikin mushrikai suna ganin cewa ai wayannan allolin sun su suka mallaki juya duniya gaba ɗaya. Suna zuwa suna ɗaukan hakkin Allah suna bawa manzon Allah, irin wannan gurbataccen malamin da ake sa shi a gidan rediyo. Saboda haka hakkin Allah daban, hakkin manzon Allah daban, wannan kenan. Malai ce wa qad tala'aba bihim ash-shaytanu fi ibadati hadhihi al-ma'budat. Haqiqa shaydan yayi wasa da kwakwalan wayannan wajen yin imani da abubuwan bautan su. Fatala'aba bi kulli qaumin ala qadri uqulihim. Ko wasu al'umma shaydan yana yin wasa da hankalinsu ne gwargwadon me abin da ya samu wanda za su iya imani da shi. Fa ta'ifatun da'ahum ila ibadatihim min jihati ta'zimil mauta. Wasu tawarga sai kaga shedan yana wasa da hankalinsu ne wajen su girmama wanda suka mutu. Alladhina sawwaru tilka al-asnam, wa'anda suka je suka yi wato ainihin sura ko gunki ko hotuna na malamansu ko kuma shehunansu da suka mutu. Ala siwarihim, akan surorinsu da kuma mene, da kuma hotunansu. Da wannan ne ya saka a kwanakin baya na yi nasiha ma wani bawan Allah da yake yawan ɗauko hoton kabari na Sheikh Dr. Idris Abdulaziz yana sawa a media. Na masa nasiha nace masa ya ji tsoron Allah. Wannan ya saba wa manhajin magabata. Magabata idan sun mutu ba a yawo da hoton kabarburan su, ana cewa wai sai ya duba kaman bayan sati biyu ko sati uku sai ya je sai ya ɗauko hoton kabari inda aka bisna Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama. Sai ya zo ya saka a profile ɗinsa ko a status ɗinsa, sai ya ce a dinga masa addu'a ga hoton kabarin. Wannan ya saba wa karantarwar sunna. Wannan ya saba wa karantarwar sunna.
Wannan ba karantarwan annabin mu ba ne, kuma wannan ya saba wa karantarwa da manhajin shi Dr. Idris Abdulaziz. Saboda haka duk wanda ya ɗauki wannan manhajin ba da yawun mu kake yi ba, kuma ba karantarwan sunna ba ne, ba manhajin magabatan mu ba ne, ba mu sa ka ba, kuma kana yi ne da yawunka. Kuma ka sani Allah zai tambaye ka, saboda malam yayi inkari, yayi fada da wannan, kuma mun ga ma gaskiya. Ka daina yawo da hoton kabarin malam. Wa ma ya sa ka je ka ɗauko hoton kabarin? Wa ya aike ka? Wa ya sa ka? Daga duk inda kake ka masa addu'a, magana ya kare. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu, yakfi. Shikenan. Me na ɗaukan hoton sa kana sawa akan status ɗinka? Me na ɗaukan hoton kabari kana sawa akan mene? Bibiyan hanyoyi, ko ku samu wasiɗa na shirka, ku samu wasiɗa na fara bibiyan mene, a fara bautan abun. Mu zo bayan mun shuɗe babu mai gaya muku, a koma na cewa ga hoton kabarin malam, an fara bautan hoton kabari. To ta Allah ba ta ku ba, duk wanda yayi ba da yawu mu ba, kuma nahnu bari'una ala zalik, mun barranta da wannan. Wannan ba karantarwar sunna ba ne, ba manhajin magabatan mu ba ne na ƙwarai. Kuma ka ɗauka ne bisa ra'ayin kanka, kuma mu da sunan ɗalibai ba mu yafe maka ba abin da kake yi. Ka tuba ka bari, wannan kawai shine. Ba daidai ba ne a zo ana yawo da kabarin hoton kabari domin kawai sanya wata fitina sabuwa a cikin al'umma. Wannan ba daidai ba ne ba. Kuma hanya ce, wasila ce da wasida na fara mene, na fara bautan wani Allah. Musamman yadda Allah madaukakin sarki ya gwada wa mutane aya a lokacin rasuwansa, wanda kai ka sani inda shehu ne daga cikin shehu ne da mene, da yanzu suna nan sun fara bautan, sun ajiye hubaran sun fara bautansa. To kada ku bi wata hanya, duk wata hanya toshe ta muke. Mu Ahlus sunna ba ma buɗe kofan barna. Sai yasa idan aka sa maka bindiga ka hada hoton, ka kawo hoton kabarin Ibn Taymiyyah, ba za ka yi gwadawa ba. Haka ne? Kabarin Muhammad bin Wahab da Wahab nan kurkusa, sai da kame kame zaka iya gwadawa. To Ahlus sunna haka suke. Saboda haka ba mu yadda ba, mun barranta da masu yawo da hoton kabari na Dr. Idris Abdulaziz. Ba mu ce maka ka sa hoton kabarinsa ba, ka je ka masa addu'a daga inda kake. Allah madaukakin sarki ya faɗa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Tsananin soyayya yi masa addu'a daga inda kake. Kuma ni na faɗa, na sake faɗa, ina jin mamakin da yawa daga cikin ɗalibai da za su zo su kawo mana ziyara. Allah ya baku ladan ziyaran ku. Kaga mutum ya zo maka ziyara, ni ɗalibi ne tun malam na raye, ina son sa, ina son wannan majalisi, yanzu muna son waɗannan malamai da suke koyarwa, muna son su malam Aliyu, muna son su malam Suleiman Manzo, muna son Attanshawi, muna son su malam Jamilu, muna son kaza. Da ka daga kai sai ka gan shi na share gemu, kana daga kanka sai ka gan shi na taka wando. To ya kamata ku ji tsoron Allah. Dukkanin wani ahlus sunna baya zama cikakken ahlus sunna sai ya riko da sunnan da ya kamata ya riko da ita. Saka sunna ba maganan baki ba ne ba. Ko kai ɗalibin Dr. Idris ne, kai ɗalibin Dr. Idris ne a mene, a social media ko a gaban sa, ko ba haka ba? To amma yayi wandonka? Me yasa kake taka wando? Wai me gaddin da yake cikin taka wando ne ka? Saboda haka da Allah da 'yan ziyara da sauran ɗalibai a duk inda kuke, sako ya kai muku ku ɗangala wandonku. In dai kai ɗalibin Dutsen Tanshi ne, mu ga wandonka a sama. Idan kai ɗalibin Dr. Idris ne a social media ko a majalisi, mu ga wandonka a sama. Idan kai ɗalibin Dutsen Tanshi ne, mu ganka gemunka masha Allah. Idan kai ɗalibin Izala ne, mu ganka da wandonka a sama. Idan kai ɗalibi na Izala ne, mu ganka da mene? Da gemunka. In ba haka ba, baka da bambanci da ɗan biɗa. Saƙon ya isa? To Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Saboda haka ya kamata ku gane kofan barna ba a buɗe ta. Alladhina sawwaru tilka al-asnam ala suwarihim ka qaumi nuhin. Ku gane bautan wani Allah an fara shi ne sanadin hoto da yawo da irin waɗannan hubbare da ake yawo da su. Yace wa ta'ifatun ittakhazatil asnam ala suratil kawakib, wasu tawagan sun ɗauki hotuna, sun ɗauki wato ainihin gumaka ne, suka ɗauki hotunan su ala surati madha, ala suratil kawakib, akan tsari irin na mene, tsari irin na taurari, allati za'amu annaha tu'assiru ala al'alam, wanda suke ganin cewa waɗannan taurarin suna da tasiri akan me, a duniya, wajen juya duniya. Faja'alu laha buyutan wa sadada, sai suka sanya musu wajejen bauta a matsayin gidaje, wasadana kuma suke girmama ai wai wa sharafa, kuma suke girmama wayannan mene, wayannan taurari din. Sai ce waqtalafu fi ibadatihim li hadhihi alkawakib, sun yi saɓani wajen bautan su akan wayannan taurari. Fa minhum man abada shams, daga cikin su akwai wanda yake bautar rana.
Wa minhum man abada al-qamar, daga cikin su akwai mai bautan wata. Wa minhum man ya'budu ghayraha min al-kawakib al-ukhra, daga cikin su akwai wanda suke bautan wasu taurarin wanda suke na daban. Hatta bana laha hayakil, har suka zo suka giggina musu wajeje na wato ainihin sauma'at na wajen bauta. Kowane tauraro da inda ya kamata a tsaya domin bautansa ko kuma da ɗakinsa na bauta. Likulli kawkabin minha haikalun yakhussuhu, kowane tauraro akwai wajen bautansa da yake bance shi. Wa minhum man ya'budu an-nar, kana iya samun daga cikin su masu bautan rana, masu bautan wuta. Wato malam dan adam sai a hankali, wai wuta ne za a bauta masa. Wa humul majus, shine majusawa. Wa minhum man ya'budu al-baqar, daga cikin su akwai masu bautan saniya wanda har yanzu akwai su a India. Kama fil hindi, kamar yadda ake samu a India. Wa minhum man ya'budu al-mala'ika, daga cikin su akwai masu bautan mala'iku. Wa minhum man ya'budu al-ashjar, daga cikin su akwai masu bautan mene? Masu bautan wato ainihin bishiyoyi. Wal ahjar, da kuma duwar watsu. Wa minhum man ya'budu al-qubur wal adriha, daga cikin su akwai masu bautan kaburbura, wal adriha, da kuma hubbare hubbare. Da yawa daga cikin ƴan Bauchi ba su san hubbare ba. Muna roƙon Allah ya nisanta mu da hubbare a Bauchi. Allah ya sa tsofin da ake tunanin za su iya mutuwa aka musu wajen ajiyan nan, Allah ya nisanta mu da bautan hubbare a jihar Bauchi. Dan bautan hubbare musiba ce. Kuma a cikin masallaci aka zo aka yi wajen da za a ajiye gawan wani shehu idan ya mutu. To sako ya kai shine dukkanin masallacin da akwai kabari a cikin ta ake bauta, aka gina kabari a cikin masallacin, baya halatta sallah a masallacin. Kai sallah sai ka sake. Dole sai ka sake. Raba a sallah a masallaci mai kabari a cikin sa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kaga yana kwance a masallacin Madina, ba a cikin masallacin aka mene aka bi suna shi ba, masallacin ne ta zo ta tarar da kabarinsa. Kuma su annabawa duk inda suka rasu ba a daga su a wajen. Ina fata an fahimta ai. Saboda ka ba wani shehu da yake da karama da da masa irin wannan in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya kiyaye, ko da Allah ya sa an kawo hubbare aka bisina muku, to ku kiyayi sallah a masallaci mai hubbare, dan in kun yi sallah sai kun saki. Ina fatan kun gane ai. Wa kullu hadha bisababi anna haula'i tasawwaru fi hadhihi al-ashya. Malam ya ce dukkanin wayannan abubuwan sun faru ne saboda wayannan mutanen sun yi tunani akan wayannan abubuwa min khasa'isir rububiyya. Wannan abun yana ɗaya daga cikin keɓantattun abubuwa na ar-rabbu Allah a matsayinsa na mai raino, sai suka ɗauki rububiyyan Allah madaukakin sarki suka ba mu wannan. Fa minhum man yaz'amu anna hadhihi al-asnam tumassilu ashiya'an ghaiba. Akwai daga cikin su wayanda suke ganin wayannan gumaka suna misalta allolinsu ne da ba sa nan wanda suka mutu, kamar Lata, kamar Uzza, kamar Hubalu, kamar Yagusa wa Yauka da Nasara. Kaga malamai ne, to sun mutu, an ce su suke ba da ruwa, su suke ba da kaza, to yanzu ga gunkin da aka yi a mazaunin su kaman suna nan. Shine malam yake faɗa, yake cewa daga cikin su akwai wanda suka za'ama cewa, suka rai cewa wayannan abubuwan suna nan ne a matsayin alloli wayanda ba sa nan. Fa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce wad'u sanami innama kana fil asli ala shakli ma'budin ghaib. Asalin ajiye wato ainihin gunki an yi shi ne a mazaunin wato ainihin bi masabati Allahn da baya nan. Allahn da baya nan. Faja'alu sanama ala shaklihi, sai suka sanya wannan gunkin a matsayin wannan Allah din ko shegun nan wanda baya nan, wa hay'atihi da yanayinsa, wa suratihi da kuma yanayin wato ainihin siffansa, liyakuna na'iban manabahu, domin ya zamo a matsayin wannan shehun ko wannan Allah da ake ɗauka matsayin Allah, wa qa'iman maqamahu, ya tsaya a matsayinsa, ya wakilce shi ya kuma tsaya a matsayinsa. Wa illa fa min al-ma'lum, idan ba haka ba kuwa ai ka san abu ne sananne, anna aqilan la yanhitu khashbatan aw hajaran biyadihi. Mai hankali babu inda zai je sassako wato ainihin itace ko dutse da kansa, biyadihi da hannunsa, summa ya'taqidu, sa'an nan yayi kudiri annahu ilahuhu wa ma'budu, cewa wannan sassaƙen shine Allahnsa, shine abun bautansa. Sai dai ya jingina wannan sassaƙen zuwa ga Allah wanda yake mene abun bauta da ya jingina gare shi. Ina fatan kun fahimci maganan ai. Wannan shine saƙon. Sai ya ce kama anna ubadal quburi, kamar yadda masu bautan kaburbura qadiman ada wa hadisan da yanzu, yaz'umuna anna haula'i al-amwat yashfa'una lahum, suna raye cewa wa'annan matattun za su cece su ne, wa yatawassatuna lahum inda Allah fi qada'i hawaijihim wa yaqulun, kuma suna ganin cewa wa'annan matattun irin su Shehu Inyasi Dujal su da su fidda su akan musiba idan sun shiga.
Sai gashi kamar shekara 2 baya ne fa nake tsammanin ma, ɗaya daga cikin jikokin Shehu Inyas ya shigo Najeriya, aka kama shi. Ƴan kidnapping suka kama shi, suka ce sai an biya kuɗin fansa. A daidai lokacin da ake yaudaran mutane akan cewa in ka zo faɗuwa kira Shehu zai cece ka. To ina yake da aka kama jikansa? Eh, kar ka manta shi fa shehun da kansa ya ce saqani al-latifu nahwa kankan wa tsani maqama kunkun. Shi yake da kunkun. Shi fa yanzu shi ya mutu ne amma bai mutu ba. To ina yake? Me yasa bai cewa yan kidnapping kun ku sake shi fa yakunu ba? Kuma sai da aka hada kuɗi tukunna ka ba ka karɓo shi. Contribution suka yi a tsakaninsu sosai, sai da aka yi contribution tsakanin 'yan Tijjaniya na Najeriya, aka haɗa kuɗin aka je aka karɓo shi. To ina Shehu? In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu khabir. Ba abin da zai iya muku Shehu, ba abin da zai iya. Yawa, to wannan shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To da wannan kenan, kaga suna bautan wannan abun da ganin cewa za su hada su da Allah. Sai ya ce ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, suna cewa ba muna bauta musu ba ne dan su din abun bauta ba, a muna bauta musu ne dan su sada mu da Allah. Shi kuma Allah tsakanin shi shi da kai babu muwasata ko a wajen addu'a. Ka dubi tambayoyin Alqur'ani mai girma ka gani. Allah madaukakin sarki sai a tambaye shi wa yasalunaka anir ruh, sai ce qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa wa yasalunaka anil Anfal, sai Allah ce qul al anfalu lillahi war rasul. Wa yasalunaka anil mahid, sai Allah ce qul huwa adhan. Amma akan addu'a fa, wa iza sa'alaka ibadi anni, Allah bai ce fa qul ba, saboda akan addu'a babu shamaki tsakaninka da wa. Sai Allah ce fa inni qaribun ujibu da'awata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Saboda haka in ka tashi roƙo, roƙi Allah kana mai tsabainal khawfi war raja, kana tsoro kana fatan Allah madaukakin sarki ya amsa maka. Wannan shine babban rabo da zaka samu. Allah ya samu dace. Wannan kenan. Suka ce wa ya'buduna min dunillah, suna bautan wani Allah, ma la yadurruhum wala yanfa'uhum, abin da ba zai amfane su ba zai cutar da su ba. Ma la yadurruhum, bai da ikon cutar da su kai, wala yanfa'uhum, kuma baya amfanar da su. Wa yaquluna, suna cewa haula shufa'una inda Allah, wa inna su da su tseratar da mu gaban Allah. Kuma shi Allah a'a, ka dogara ga Allah maganin wayo Allah. Kama anna ba'd al-mushriki al-arab, kamar yadda wasu daga cikin mushrikan Larabawa wan nasara da nasara tasawwaru fi ma'budatihim annaha waladullah, sun kawo tunani suka ƙawata a kwakwalansu cewa wayannan abubuwan da suka sassaka ko suka hahhada su din wai ƴaƴan Allah ne. Inna lillahi. Wa mushriku al-arab abadul mala'ika, daga cikin mushrikan Laraba an samu wayanda su suke bautan mala'iku ala annaha banatullah, cewa su ƴaƴan Allah ne. Astafal banati alal banin. Shi kuma Allah madaukakin sarki ai mattakhadallahu min waladin subhana, Allah bai riki ɗa ba. Eh, Allah madaukakin sarki ba shi da ɗa, walam takul lahu sahiba, ba shi da kuma mata. Haka yake Allah madaukakin sarki. Sai ce wan nasara abadu almasiha, nasara kuma sun bauta wa masih alaihi salam ala annahu ibnullahi, akan cewa wai shi dan Allah ne. Allah ya ce wa qalat alyahudu uzayr ibn Allah wa qalat an-nasara almasih ibn Allah dhalika qawluhum bi afwahihim yudahiquna qawla alladhina kafaru min qabl. Sai Allah ya ce qatalahumullah anna yufakun. Saboda haka Allah ba shi da ɗa, bai haifa ba, ba a haife shi ba, lam yalid wa lam yulad. Wannan shine, wannan kenan. Saboda haka a gurguje malam ya ce at-tasawwur ar-raddu ala hadhihi tasawwuratil batila, raddi akan wannan tunani wacce take mummuna. Yace kan radda Allahu ala hadhihi tasawwuratil batila jami'an bima ya'ti. Allah yayi raddin akan wayannan duka. Kaji kalman Allah yayi raddi. Kenan ashe mene? Ana addini ba raddi. Duk wanda ya ce zai yi addini ba raddi sai dai kamar addinin musulunci gaba ɗaya, saboda daga bakara hannasi raddi ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya sun tabbata ga Allah ubangijin wa Akwai wanda su ba su yadda akwai ubangijin, shi Allah da ke sama shine ubangijin ba. A lokacin ka musu raddi. Ar-Rahmanir Rahim, Allah shine Ar-Rahman Ar-Rahim, mai rahama, mai sadar da rahama zuwa ga bayinsa. Suna ganin shehun suna iya sadarwa, su ma kayake su, ka musu raddi. Maliki yawmiddin, suna ganin shehu na da wani mamallaki ne akan wani abu. In ka zo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba ma neman taimakon Tijjani kuma ba za mu nema ba, ba ma neman taimakon Inyasi kuma ba za mu nema ba, ba ma neman taimakon Abdulkadiri kuma ba za mu nema ba. Idan mun shiga musiba, taimakon Allah kadai muke nema. To idan ka zo nan, ka zo fagen taburza kenan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ka daki kowa. Krista ya ce ka taba shi, munafikin ahlus sunna ya ce baka da usulubi, dan bid'a kuma ya ce mene? Ya ce mene? Ya ce ka soki manzon Allah. Yawa, haka abun yake. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To haka ne Allah madaukakin sarki raddi daga bakar hannasi, daga bakar hannasi don raddi ne. Sai dai da naka je Qur'ani ka daina karantawa, ka shiga Bakara: alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Zalikal kitabu la raiba fihi. Wallahi akwai masu kwakwato akan littafin, ko babu? Raddi ne. Su ma an ka karanta ka taba su, sai ka rufe ka daina karatu. Haka ne mana ustaz. Ka taho Ali Imrana: alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata. Wallahi su sun yadda an saukar musu da Injila, amma ba su yadda Qur'ani wa manzo Allah ka saukar ba. Ka taba su ko baka taba su ba? Ka zo Nisa'i: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wa khalaqa minha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama. Wallahi ka taba yan bid'a, ka taba mushrikai. Yawa, sai dai kar ka karanta suratul Nisa'i, ka ajiye ta ita ma. Ka zo Ma'ida: ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhillis sayd wa antum hurum. Uhillat lakum bahimatul an'am. Su fa suna cin alade, ka taba su. Suna cin kare, ka musu raddi. Sun ce to ba raddi. Malam, wallahi tallahi idan da ka ɗauko Qur'ani daga bakar hannasu don raddi ne a cikin ta. Ka zo qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Mu muna tsaye nan tsari daga sharrin shedanu da mutane. A wajen waye ake neman tsaron? A wajen sa. Su suna ganin shehun su ne iya tsare su. Ka musu raddi, raddi ne. Haka kul huwallahu, ai duka bakar hannasi malam. Saboda haka idan ba raddi ba addini. Haka abin yake. Allah ya sa mu gane. Saboda haka radda ala abadatil asnam, Allah da kansa ya raddi ma masu bautan gumaka. Yace afara aitumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra. Raddi ne, sai dai ka ajiye kar ka karanta. Allah ya ce ka tambaye su ya manzon Allah, shin wayannan Allata wal Uzza allolin nan nasu, afara'aytumul lata wal uzza, shin suna da iko, suna da iko, suna da kudura, suna da ƙarfi fiye da Allah? Wallahi ba su da shi. Da kuma na ukun sun shine wane? Manata. Lata ita ce daga kalman Allahu aka ki ishtikakin kalman, sai suka maida ita ta mace. Lata ita ce mene? Allah ne nawa? Na Saqif. Allahn Saqif kenan. Al-Uzza daga Al-Aziz ne, daga Al-Aziz. Shi kuma shine mene? Sune Allahn ina? Allahn mutanen Gatfan. Allahn mutanen Gatfan kenan. Su kuma kabilan Huzail su suke da Manata. Su suke yin mene? Su suke da Manata da sauransu. Dukkanin wa'annan allolin shirme ne wanda ba sa iya ƙawata komai, ba su iya kuma gyara komai. Allah ya sa mu dace. To raddi Allah ya musu. Malai ce wa ma'anal aya kama qala al-Qurtubi, kama yadda Imam al-Qurtubi ya faɗa, afara'aytum hazihi al-aliha, shin ba ku ga wayannan allolin ba? Anafa'at aw darrat, shin suna amfanarwa ko suna cutarwa?
Hatta takuna shuraka lillahi ta'ala, har ya kasance ana hada su tare da Allah, wallahi ba sa iya yi. Wa hal dafa'at an nafsiha hinama hattamaha ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam? Shin su kansu sun iya tunkuɗe wa kansu a lokacin da manzo Allah ya zo rusa su? Manzo Allah ya rusa su a cikin Kaaba, ya cire su. Shi yasa tarihi ya sajjala wannan. A cikin Kaaba akwai mene? Gumaka sama da 300 wanda manzo Allah ya cire, ya rusa su, ya ruguza su. Amma wannan ya sa mu ɓoye labarin? A'a, za mu faɗa, saboda mu ba mu haɗin baki a addini. Ba mu haɗin baki a addini. Muna da haɗin kai amma ba mu haɗin baki. An gane wannan? Hina ma hattama har rasul sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da manzo Allah ya zo ya buge su, ya rushe su, wa ashabuhu tare da sahabbansa radiyallahu anhum, wa hadamuha, suka rugurguje su. Duk sun rushe su, ba su iya ƙawata wa kansu wani abu ba. Wa qala ta'ala, Allah ya ce watulo alaihim naba Ibrahim. Allah ya ce karanta musu labarin Annabi Ibrahim, idh qala li abihi wa qaumi ma ta'budun, lokacin da ya faɗa wa mutanansa da babansa, me za ku bautawa? Qalu, suka ce na abudu asnaman. Me kuke bautawa? Sai suka ce na abudu asnaman, muna bautan gumaka ne. Fa nazallu laha akifin, sai mu gushe muna bi musu biyayya, muna sunkuya musu, muna bautan su. Qala, sai ya ce hal yasma'unakum idh tad'un, sun suna jin ku ne lokacin da kuka kira su? Aw yanfa'unakum, ko suna amfanan ku? Aw yaduruna, ko suna cutar da ku? Babu ɗaya da suke muku. Qalu, sai suka ce bal wajadna aba'ana kadhalika yafaluna, haka muka samu iyayenmu suna aikatawa. To yaya iyayenmu suke aikatawa? Suna bibiyan son zuciyarsu kenan. Saboda haka lokacin da aka ce maka bar ɗariƙan Tijjaniya, sai ka kuma kana tunanin to ya za ka yi da babanka, ai a ciki ya mutu. Allah ya turo babanka ne? Allah bai turo babanka ba. Shi babanka tilka ummatun ne kar khalat, laha ma kasaba lakum ma kasabtum. Kar ka zauna kana ganin shirkiyat irin na Tijjaniya. Shin waɗanda suka yi Tijjaniya a baya ƴan Tijjaniya ne? A'a, dan kuwa ba a zama ɗan Tijjaniya sai an karɓi Tijjaniya. Saboda haka kakanninmu, iyayenmu da ka gani sun mutu a cikin wannan ɗariƙa, ba a musu kuɗin goro da suna ƴan wuta ne su. An fahimta? Sai dai wanda ya riko da Inyasin a matsayin Allah, ya riko da Tijjanin a matsayin Allah, to ya shiga cikin wancan da'ira. Amma matuƙar bai je karɓi ɗariƙa ba, ba ɗan ɗariƙa ba ne shi, ɗan abiya ne mai asha kiɗa ne kawai. Ina fata an fahimta ai. Saboda baka zama ɗan ɗariƙa sai ka karɓi ɗariƙa. Saboda ta yi kwantai, sai aka ce an mene? Sai aka ce ai aka raba ta a gidan rediyo kowa ya karɓa. Muka ce ba mu karɓa ba mu kuma mun yi watsi da ita. Kuma ba ma so, ba ma buƙata. Wannan kenan. Yace bal faqad wafaqu ala anna hadhihi al-asnam la tasma'u ad-du'a wa la tanfa'u wa la tadur. Wa'annan gumakan ba sa iya amfanarwa, ba sa iya cutarwa. Wa innama abaduha taqlidan li abaihim, sun bauta musu ne domin taqlidanci da iyayensu. Wa taqlidu hujjatun batila, shi kuma bibiya taqlidanci hujja ce ba ta ciya. Wannan kenan. Raddi na biyu shine waradda ala man abadal kawakiba wash-shamsa wal qamara bi qawlihi, yayi raddi ma masu bautan wato ainihin taurari da kuma rana da wata. Wash-shamsa wal qamara, Allah ya ce da rana da wata, wan nujuma da taurari, musakhkharatin bi amri, suna gudana ne da umarnin Allah. Ba wanda ya isa gudanar da su sai Allah. La shamsu yanbaghi an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Wa bi qawli wa min ayatihi al-laylu wan nahar, yana cikin ayoyi na Allah shine dare da wuni, wato ainihin washamsa wal qamara da rana da wata. Sai Allah ce la tasjudu lishamsi wala lil qamar, kada ku yi sujjada wa rana da wata. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun, ku yi sujjada wa Allah inda kun kasance shi kuke bauta. Raddi na uku, sai ya ce wa radda ala aman abadal mala'ika wal masih alaihim salam ala annahum waladullahi bi qawlihi ta'ala. Allah ya musu raddi da faɗin sa cewa mattakhadha Allahu min waladin, Allah bai riki wani a matsayin ɗa ba. Wa bi qawlihi anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba, Allah ba shi da ɗa, Allah ba shi da ɗa, ta ina zai samu ɗa wa lam takul lahu sahiba, alhalin bai da mata, kuma rikan ɗa bai dace da Allah ba. Wa bi qawlihi lam yalid wa lam yulad, da faɗin Allah madaukakin sarki Allah bai haifa ba, ba haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma bai kasance yana da abokin tarayya ba. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Na dan tura saboda mu dan amsa tambaya, kuma alhamdulillah akwai ziyara da muka samu na ɗa daga cikin aminan malamanmu, malaminmu da ya rasu, shine ɗawa Sheikh Sa'id, marigayi Sheikh Sa'id Alhassan Jos. Akwai ɗansa Malam Ibrahim wanda yake ƙoƙari wajen karantar da sunna, ya kawo mana ziyara a yau. So ina son insha Allah ta'ala sai in bashi koda minti 5 ku gaisa tare da shi insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Ɗa ne wa Sheikh Sa'id Alhassan Jos, wanda classmate ne Alhassan Sa'id Jos ko? Wanda classmate ne wa malamin mu Dr. Idris Abdulaziz, kuma aminin sa ne matuƙa sosai. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi dukan su, Allah ya musu rahama, Allah kuma ya karɓi ayyukan su na kware da suka yi. Akwai a gurguje, akwai tambaya da wani bawan Allah yayi, mun ɗauki kusan sati 3 kenan ba a amsa tambayan ba. Nace yau bari mu yi roshin insha Allah ta'ala sai mu amsa a takaici.
Akwai tambaya da yayi da yake cewa ina assalamu alaikum wa rahmatullah. Yana mika saƙon gaisuwa zuwa ga ɗaliban Dutsen Tanshi gaba ɗayansu. Yana tambaya ne yake cewa assalamu alaikum malam, da Allah ina da tambaya ne, ina so a mun bayani akan hukuncin ya haifi yaro ne, saboda haka yake so yayi lakabi wa yaron da suna Attanshawi. Shin menene matsayin wannan lakabin? Sako daga Ahmad daga Tarauni, Kano State. To Malam Ahmad, Allah madaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Suna na Attanshawi ba suna ba ne wanda yake surfatan ga suna na gama gari na mutum. Iyaka kawai shi suna na Attanshawi kaga suna ne na lakabi, tunda sunan anguwa ne Dutsen Tanshi. To kaga ɗaya daga cikin malamanmu da ake ce masa Attanshawi, menene asalin sunansa shi? Malam waye? Malam Abdullahi Uba Yusuf Attanshawi. Ka san sunansa har ya ɓace? Me ake ce masa? Yanzu ɗalibai da yawa ka tambaye su me sunan Attanshawi ba su sani ba. Sunansa Malam Abdullahi Uba Yusuf Attanshawi. To shi ma Attanshawi ɗin laƙabinsa ne. So kalmar laƙab, malaman larabci sukan yi magana kan laƙab, akan iya laƙaba wa mutum suna mai kyau ko kuma babi na azzam wanda yake musulunci bai da wannan ba. Bisa lismul fusuq ba'da al-iman. So babu laifi ka sanya wa ɗanka suna, ka sa masa suna ko Abdullahi ko Ahmad ko Idris, ko Ja'far ko Awwal Albani, sai ka sa masa laƙabinsa Attanshawi. Yayi? Yawa. To wala babu laifi akai insha Allah ta'ala. Insha Allah ta'ala wannan babu laifi akai. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sai mai tambaya na gaba a taƙaice yana tambaya ne akan hukuncin shine ya saki mace. So bayan ya saki mace ya mata saki ɗaya, tana hali tana da ciki. Bayan ya sake ta cikin da bai wuce wata 2 ba, sai ta yi bari bayan ya sake ta. Domin hukuncin matsayin aurensu da kuma hukuncin wanda ya dawo da mace bayan ta aihu. To hukuncin a shari'ar musulunci, idan mutum ya saki mace bai dawo da ita ba sai ta yi bari. To kaga dama hukunci a shari'ar musulunci, wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'ana hamlahunna. Idan mutum ya saki mace tana da ciki sai ta aihu, idan ta aihu to shikenan, yanzu sai in shika ɗaya ne zai ka kawo sadaki an sake daura muku aure. Fala tahillu lahu min ba'du. Idan kuma shika uku ne, fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghaira. Ya zama talaqu bainuna kubra kenan. Amma a lokacin da mutum yayi wa mace shika ɗaya, ya sake ta shika ɗaya a lokaci guda, ko ya ce ya mata shika uku a lokaci guda, wannan yana matsayin shika ɗaya ne. Ka fahimtar da ni nake kai fahimta mafi inganci a rana guda. Ina fata an fahimta. Idan ya mata shika ɗaya, ya sake ta saki ɗaya, tana ɗauke da ciki na wata 2 ko wata 3, ta fita a gidan ta koma gidansu, wanda a shari'ar musulunci dama ba a ce ta fita shika ɗaya da shika biyu ba. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna. Haka shari'a ta faɗa. Amma kaga wannan aikin ba ma yi, musamman a ƙasar Hausa. In mutum ya saki mata saki ɗaya, a gidansa take zama ta yi idda. Dole ya sayo jambaki, dole ya sayi omo, dole ya sayi sabulu, duk yana kanka. In ya maka zafi da wanda ita ɗakinta. Shine kawai malam. Ina ba ta fahimta ai. To amma da mu da iyayenmu gaba ɗaya ba ma ɗabbaka wannan, kuma aya ne, umarni ne na Allah madaukakin sarki. Yana cikin sunnoni da aka yi wajibabbun hukunci da aka watsar da su a shari'ar musulunci ba aiki da su. Wanda wajibi ne malamai aikin su ne su tashi su karanta da al'umma su fahimtar da su wannan. Ina ba ta fahimta. To saboda haka idan ya sake ta saki ɗaya, tana ɗauke da cikin wata 2, ta fita a gidansa sai ta yi bari. To hukunci mafi inganci kamar yadda Ibn Qudama ya kawo a cikin Al-Mughni nashi, kuma fahimtar da ni nake kanta a fahimtar Lajnatu Da'ima da suka ba ta fatawa akai shine wannan shikan baya tabbatar da cewa ta saku gaba ɗaya. Suka ce hukuncin na hawa ta saku gaba ɗaya ne idan ɗan ya kai matakin halitta. Kaman masalan sai ta yi barin, amma da ta yi barin ta haifo shi a gudan mutum. Wata 8 sai ta yi bari, wata 9, wata 8 da sati 3 sai ta yi bari, wata 7 ta haife shi gudan mutum sai ta yi bari. To hukuncinsa mene? Yanzu ta gama iddanta, in kana son ta shika ɗaya ne sai ka kawo sadaki a ɗaura muku aure. Amma idan ta yi bari cikin wata 2, wata 3, kamar yadda Ibn Qudama ya tabbatar da wannan, kuma fatawan da ni na fi zama a kansa kenan shine matarka tana nan kana iya dawo da ita. Ina fata an fahimta ai. An fahimta?
Ku gane wannan na da bambanci da hukuncin mijin da ya saki mace. Ya sake ta bai dawo da ita ba, sai ta je ta aihu wata 9. Tana da cikin wata 9, dama ta aihuwanta idin ta na gwada cewa nan da kwana 5 ko sati 1 za ta iya aihuwa. Sai ya sake ta, yana sakanta sai ta mene? Sai ta aihuwa shigari, shikenan. Wannan ba ta halatta masa sai ya mene? Sai ya kawo sadaki ya sake daura musu aure. To idan sako ya zo fa, ya samu labarin kawai ta kama naƙuda kafin ta aihu ya ce ya dawo da ita. Eh? Shi ne malamai suka ce ta dawo. Yawa, ina ba ta fahimta. Kafin ta aihu amma tana naƙuda, sai ce ya dawo da ita, to ta dawo. Amma in dai ta aihu, sai kawai ya zo asibiti aka ce masa ai ta aihu, sai ce na dawo da ita, ya ce a'a. Yanzu dole ka sake kawo sadaki, ka kawo kaya a sake daura muku aure. Ina fata an fahimta. Wannan shine hukuncin a shari'ar musulunci, kuma bayanin da malamai suka yi kenan. Akwai wasu tambayoyin a nan wajen, amma babu lokaci saboda sha'ani na lokaci, ina ga sai mu takaita domin bawa Malam Ibrahim dama ku dan gaisa da shi insha Allah. Okay, wannan yana magana maka ayi nasiha wa iyaye ɗan uwa musulmi waɗanda suke barin matansu suke halartar cocin domin participating wani training. Okay? Wannan wani tsokaci ne ya kawo akan cewa da Allah taimaka a yi nasiha wa iyaye wa ƴan uwa musulmi suna barin matansu ko ƴaƴansu suna halartar coci domin participating akan wani training da ake gabatarwa. Haka na faruwa? Training din na menene? Na'am? Training din na menene? Harkar mene? Sana'o'i ne ake koyarwa? To gaskiya ya kamata, to ku saurara, ya kamata al'umman musulmi ya kamata su sani, walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina. Idan harka ce ta federal government ta kawo, ya kamata mu musulmai a Bauchi State 70%, 80% na al'umman, ko 85 ko 90 ne ma, 95% na al'umman jihar Bauchi musulmi ne. Saboda haka ba wani hakki da ba wani dalili da zai sa a kawo training a jihar Bauchi idan ta federal government ne, a ɗauke shi a je a mika shi a hannun coci. Muna da hakki mu ma a ba mu musulmai a masallatayyan mu, a ba wa musulmi, a bayar a masallacin fada, a bayar a masallacin gwallaga, a bayar a masallatayya na ɗarika, a bayar a masallatayya na mene, da dutsen tanshi, domin a yi training wa mutane idan dole sai an yi. Amma babu dalili ta sama ko ta ƙasa da zai sa haka. Idan kuma harka ce ta NGOs, wanda suke harka ce ta NGOs, to ya kamata musulmai su fito su yi magana, tunda akwai ma'aikata a cikin su ai. Akwai ma'aikatan mu musulmai su yi magana akan cewa training ne wanda su ƴaƴansu musulmai suna tunanin tarbiyyar su a wannan wajen ba su yarda da shi ba. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina, musulmi ba zai je ya ɗauki kaskanci a jikin coci ba. Saboda haka abin da ya kamata shine a kawo mana bakin masallaci ko a nemi wani waje a cikin anguwa a ware, ayi tanti a koya musu. Kaskanci ne a ga yar musulmi da hijabin da tana nan tana yawo zargan zargan a tsakanin waje, wai tana koyan training akan abin da duniya da ake samu a nan kuma zai kade ya watse a nan, ba wani abin da zai amfani a cikin sa. Ribar kafa ce ta banza kawai wanda bai da amfani. Saboda haka ayi haƙuri da talauci kuma a ji tsoron Allah akan wannan. Ina fata an fahimta wannan kenan. Saboda haka ya kamata a ji tsoron Allah. Kuma sannan a gefe guda ya kamata musulmai su dinga duba abin da ya kamata, abin da ya cancanta a dinga yi. Shine kiran da muke yi, cewa a ware biliyan 5, biliyan 4, biliyan 3, masallaci na zaman zamansa a rushe shi a ce za a gyara, daidai lokacin da 'ya'yan musulmi ba su da sana'an yi. Kaga ga irin ta nan, matan ku yanzu sun kare a ina? Suna yawo tsakanin coci. Yanzu inda a ce malaman Bauchi sun dubi Allah a lokacin da aka tashi ruguje wata masallacin da ake tunanin za a gina ta a biliyan 2 ko biliyan 4 ko biliyan 5, su ce to eh to mun ji abin da ka zo da shi, Allah ya maka albarka. Tunda masallaci ne ginanniya, tunda zaka sake ta ginin ta a da ko miliyan 700 bai kai ba, ko miliyan 800 bai kai ba, to ware biliyan 1 ka gina. Amma biliyan 1 je ka gina wata masana'anta, ko ka ba mu kuɗin mu gina masana'anta, mu nemi matasan mu mu ba su mene, mu ba su aikin yi a ciki. Mu nemi mu gina masana'anta, mu yabi mutum 100 suna aiki a ciki. Mu gina kamfanin shinkafa ko mu gina na wani kamfani na mining wanda za a samu alheri a ciki. Mu mu karu, kai ka karu. Amma la hayata liman tunadi, wai ba za a iya buɗe baki a ba wa mai kuɗi shawarin da ya kamata ba, sai dai a bi ra'ayinsa da son zuciyarsa. A zo ana gasar masallatai a jihar Bauchi, masallacin dariƙa an kashe mata biliyan 500 ko an kashe mata biliyan 3, to saboda haka kuma a kashe muku naku biliyan 4 ko biliyan 10 ko biliyan 5. Me fa'idan da yake cikin wannan?
Me zai faɗi mu ɗauka lokacin da ƴaƴanmu suna nan rankata ga sunan birjik akan titi, sun gama secondary school, babu university, babu college, babu health tech, babu school of nursing, kuma babu aikin yi. Yawa, ga kamfanin Steyr a tsaye. Yau inda sun ce kawo biliyan 1 mu je mu tayar da Steyr, mu nemi ma'aikata mu zuba zallan musulmai a ciki. Kamfanoni nawa suka mutu a jihar Bauchi? Bauchi Furnitures an tsarka ta ne? Bauchi Meat Factory ta tashi? Idan ka nema naira biliyan 2 bai kai daga ta ba? Biliyan 1 bai kai daga ta ba? Yayi yawa malam. To mu kaddara an ka karbo naira miliyan 500, ka zo ka samu ka nemi gwamnati ka bi kafa ta baka meat factory da ka daga ka saka matasan mu a ciki su nemi aiki. Ta baka Bauchi Furnitures da ka ebi ma'aikata ka zuba a ciki. Wannan shi muke da buƙata. Mu ba mu da matsalar masallatai a jihar Bauchi. Yau inda an bar masallacin nan da aka rushe ta yadda take, za a yi sallah ciki ko ba za a yi ba? Amma la hayata liman tunadi malam. Malamai wai a gaya muku ku fito ku faɗa wa mutane gaskiya ba za ku iya ba. In an faɗa ku ce ana muku rashin kunya. Shine ku dai damuwanku kawai tumbinku, iya tumbinku a nan tunaninku yake. Allah ya sawake, Allah ya sawake. Saboda haka mu kiran da muke yi kenan. Yau kaga inda a ce an samu masana'antu da yawa. Kai malam, a cikin kuɗin nan inda miliyan 100 suka ɗauka, ga mata nan suna nan suna yawo a cikin kasuwan Wunti, ka buɗe wani waje kawai na koya musu sana'o'i, ka sa musu albashi, kowa ta komi sana'a, ba ta jari ta koma gidanta. Bai fi ba? Da su zo suna yawo tsakanin coci. Su suke ɗaukan training ɗin ƙarƙashin kansu saboda lalacewa mutanenmu kuma suna nan suna zuwa. Akwai wasu tsari wanda NGOs suke yi, to amma su musulmai hakki ne akan mu mu fito mu ce mu ba mu yarda da wannan ba. In ana buƙata a ba mu, tunda hakki ne na 'yan ƙasa, hakki ne na ƙasa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ran da muka samu matsaya ma yi magana akan la yakunu almu'minu imma'a, mu'mini baya zama dan abiyari ma a sha kiɗa, yadda malaman mu a yanzu suke so su maida addini ya zama kawai abiyari ma a sha kiɗa. Suna masu kuɗi suna gasan wato ainihin ginin masallatai, ba a gaya musu gaskiya. Masallaci na zaman zaman sa a zo a rushe shi, a kashe masa miliyan 100. Matasan ku suna nan suna buƙatar shiga university, ba su da aikin yi, sun gama sun dawo babu sana'a. Allah ya sawaki, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata. Malam, saura minti nawa? Saura minti, to bari mu ba wa malam minti 10. Minti nawa ya rage? A saura minti 1. To ku ba wa malam minti 5 insha Allah ta'ala sai ya gaisa da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bismillah Malam Ibrahim.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya ce malam, amma gaskiya almajiri ne kuma ƙarami daga cikin almajiran. Bismillah, alhamdulillah, la nabghi bihi hiwala, hamdan yazidu sanan falqalbu yahmaduhu. Amma ba'd, fa ya ahbab rasulullah, fa ya ayyatuha alwujuh an-nahiratu at-tayyiba, uhayyikum bi khairi tahiyatin ala wajhi al-ardi yatalaqa, لأنها تحية من عند الله مباركة طيبة, وهي قولنا دائما وأبدا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a, kafin na kora bayanai, na ji daga ƙarshe malam yana magana akan wani abu da na ɗan alakantu da shi wanda ya shafi trading. Harka na trading, idan aka ce trading, kamar yadda suka fassara, sun fassara ta akan siye da siyarwa ne, wanda zai iya zama na wani abu da ka siya ko na property ko me, sun fassara ta a matsayin wannan fassaran a definition ɗinta. Idan ka shiga istilahat ɗinta kuma, harka ce ta blockchain wacce akan sanya kuɗi domin a trading wani abu wanda za ka iya rasa wannan kuɗin, za ka iya rasa gwaggwaɓan kuɗi daga ciki, kuma za ka iya samun ruɓanyan kuɗaɗe zuwa ribobi masu yawa. Ala muhallu shahid, ba zan taƙai baran tsawaita bayani a kai ba, amma kamar yadda aka ce coci sun ɗauki nauyin wannan abu, malam, laifin mutanenmu ne. Ok, afuwan, to ni na fahimci, ya haƙuri, na fahimci abin a matsayin trading ne, shi yasa na shiga wannan bayanin. To wallahu musta'an. To za mu shiga jawaban da muka zo da shi kai tsaye. A jawabin da na zo da shi na farko, ‘yan uwa Ahlus sunna, dole mu ji tsoron Allah.
Suratul Nisa'i aya ta 58, Allah yana faɗa mana inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Dukkan mun nan da kuka gan mun nan, tsakanin ɗa da uba akwai amana, tsakanin mai gida da yaron gida akwai amana, tsakanin malami da almajiri akwai amana, tsakanin talakawa da gwamnati akwai amana, tsakanin majalisin Dutsen Tanshi da 'yan izala akwai amana, tsakanin duk wani Ahlus sunna da ɗan bid'a ma akwai amana. Ƙarƙashin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce ku taimaki ɗan uwanku idan an zalunce shi, kuma ku taimake shi idan ya yi zalunci. Kame hannun ƴan uwanku daga yin zalunci taimako ne. Amma yanzu muna rayuwa ne sakaka, duk yanda ka yi magana akan wani zalunci ko aibu sai a ce Malam Jamilu ya fiye zafi. Idan ka ɗauko matsalar da ta kunna wuta tsakanin wasu gurɓatattun 'yan izala wanda ni muftin sunna bana tare da su, abin da ya kunna wuta da wato malam tun malam Allah ya mai rahama ba wani abu ba ne. Na farko jahilci ne, na biyu son duniya da kwaɗayi. Mutum ne wanda shi ya ginu rayuwarsa ta yaya za a yi ya samu abin da zai kashe a wajen waɗanda yake kusanta, wanda kuma ya san ba daidai suke ba. To shi kuma malam idan ya tashi jawabi zai faɗa ne sai ka ji kaman Abu Zarrin al-Ghifari ne yake magana. To don haka ya ku Ahlus sunna na wannan masallaci, dukkanmu ba za mu manta da uwa izala ba. Idan wani ɗan izala ya yi wani abu na kuskure, ba shi yake nuna ƙungiyar izala ta goyi baya akan wannan kuskuren ba. Ni Ibrahim Alhassan Sa'id ba na goyon bayan kurakurai da goyon baya akan harkar siyasanta harkar malinta. To don haka ba izala ba ce ta lalace, mutane ne suke neman su kawo wani abu wanda zai janyo naƙasu a da'awar da magabata suka yi kuma don neman yardan Allah. A yanzu a ƙungiyar izala akwai wanda suna faɗakarwa kuma don neman yardan Allah, akwai wayanda kuma sun ɗauki wata hanya daban. To albishirinku, wanda ya ɗau hanyar nan ta ba daidai ba, ba shi nan da wasu lokaci kaɗan, na rantse da girman Allah ba labarin shi zaka ji ba. Kuma Allah sai ya gusar da shi, ya kawar da shi, bal shi zai bar wa kansa abin kunya, abin alawadai. Shi malam Allah ya mai rasuwa, mun ga irin rasuwan da yi. Babu wanda zai kama hanya ta mutanen ƙwarai ya tsaya akan harkar bin sunnan manzon Allah da gaske face Allah ya jarabce shi. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ba zai yiwu ba. Idan kaga ba a jarabtanka to baka shirya imanin ba ne. Yanzu ku ga abin sha'awa, wannan majalisin malam ya rasu, ku ga yadda ake cika ake faɗakar da mutane, kuma ake cika ake sauraro. Yanzu ga majalisin mahaifina marigayi Sheikh Alhassan Said Adam Jos. Allah zai samu gama lafiya. Ba dogon jawabi na zo yi ba, amma na zo na gaisa ne da ƴan uwa mabiya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴan turnuku da kundin balan addinin musulunci. Allah ya muku albarka. Wannan hanya da kuka ɗauko, Allah ya sada mu tare da ubangidanmu, kwamandanmu, jagoranmu, fansar rayukanmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah madaukakin sarki ya saka ma da alkhairi da wannan jawabi. Sai dai dama mu ɗalibai na Dr. Idris Abdulaziz, duk abubuwan da aka koyar da mu muke tafiya a kansa, muna tafiya ne akan hujja. Idan mutum ya yi daidai, ko yana ƙungiyan izala ko baya ƙungiyan izala, za mu ayyada daidai ɗinsa. Idan ya yi kuskure, za mu tabbatar da kuskurensa. Amma wannan duk yadda muke ganin daidai ɗinka, duk yadda muke ganin kuma kuskurenka, haka duk ƙaunan da yake tsakaninmu da kai, mu tafiyar mu guda ɗaya ce, shine ba ma ƙungiya. Wannan haka yake. Kuma duk wanda ya sani ya san muna faɗa da maganan ƙungiya, ba dan komi ba, da kuma ƙungiyanci a haɗe. Ba dan komi ba, saboda me? Saboda ƙungiya da itlaqin ta bi siffa amma bid'a ce, amma ba za mu iya kallon wani mu ce masa shi dan bid'a ba ne sai idan ya cika dawabitin. Jiya karatu ya gabata a nan ai. Na san wannan karatun ya fito da komi fili shafafiyan. So saboda haka kuma duk sabanin da ke tsakaninmu da kowa an daura mu ne akan fahimta da cewa ba za mu yi gaba da kai ba. Amma fa dukkanin sabonmu da kai, sabo da kaza ba ta mene, Baya hana yanka ta. Ko kana majalisin nan, in ka kauce hanya za a dawo da kai kan titi. Ko ni ne, ko wane ne, duk cikin malamanmu nan. Yawa, daga kan Malam Albani Attanshawi zuwa kan wa, zuwa kan Malam Suleiman namu, zuwa Malam Aliyu Abdallah, zuwa Malam Ibrahim Mangu, zuwa wato ainihin Malam Albarnawi, da ni da nake gabatar da karatu yanzu, duk wanda yayi ba daidai ba, mu a tsarin mu shine babu me, ba maganan kara a ciki. Da Malam Sagir namu, ba maganan kara a ciki. So saboda haka alkhairori da suka gabata a baya na da'awa da su Sheikh Sama'ila Idris suka yi da su Sheikh Alhassan Sa'id, ba wanda yake tunkuɗa wannan. Kwarai da gaske muna ayyada wannan, muna karfafawa, muna mene, muna kuma musu addu'a da fatan alkhairi. So amma kurakuran da yake ciki da matsaloli, lokaci yayi da ya kamata a tattara maganan ƙungiya da kungiyanci a ajiye a gefe, a yi tafiyar sunna surfatan. Wannan shi zai sa mu zauna lafiya gaba ɗaya. Huwa sammakumul muslimin, kuma mu shine zai sa mu zamo a shi'ari guda, ba wanda zai ji akwai wani abin da ya raba shi da dan uwansa. Kawai za mu wayi gari ne mun zamo Ahlus sunna dukkaninmu, sunan guda ɗaya mene? Ahlus sunna, shikenan, wannan ya isa. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah kuma ya datar da mu. Mun gode da ziyara malam, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ina ga kun yi magana da su malam ya wuri shigonka, kun gaisa da su. So insha Allah ta'ala idan mun tashi insha Allah ta'ala abin nan da su malam Saginin Allah ya yarda. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma izzana bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati, sai gobe kai idan Allah ya kai.